Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga labaran rana tare da ni Hafsat Aliyu Buhari. Farko ga muhimman kanunsu. Ministan ƙwadago da nagartar aiki a ƙasar nan ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'o'i ke yi wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rundunar sojin ƙasar nan ta sanar da yiwuwar yin amfani da tsaffin sojoji wajen yaƙar ayyukan ɓata gari. Daga ƙetare, mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar neman kujerar shugabancin Kenya William Ruto ya yi alƙawarin korar 'yan China daga ƙasar idan ya zama shugaban ƙasa. Kanin labaran aka saurara na yau 23 ga watan Zulƙida na shekarar 1443 bayan hijira, wanda ya daidai da 23 ga watan Yunin shekarar 2022 miladiya. Yanzu kuma sai cikakkun su. Ministan ƙwadago da nagartar aiki Chris Ngige ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'a ke yi a ƙasar nan. Ngige ya sanar da hakan ne a jiya Laraba yayin zantawarsa da manema labarai bayan kammala taron majalisar zartaswa wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadarsa. Sai dai ko da Premier Radio ta tuntuɓi ƙungiyar malaman jami'o'in shiyar jihar Kano ta bakin shugabanta Malam Abdulkadir Muhammad kan wannan batu, ya ce in har gwamnati ta yarda ta yi abin da ya dace, za su iya komawa bakin aikinsu.
Ana tattaunawa. Don ana tattaunawa, kin ga za a iya sa ran cewa in gwamnati ta yarda ta yi abin da ya kamata, za a iya komawa din. Aikin gada ba a tattaunawa yanzu, kuma shi ma da ya faɗa ya ce gwamnati yanzu suna tattaunawa, kuma mu ma shugabanninmu sun faɗa cewa sun yi wajen tattaunawa guda biyar da gwamnati da wannan kwamitin da aka kafa. To idan an iya samun wani ci gaba, za a kira a gaya mutane cewa ga ci gaban da aka samu. Idan mutane sun gamsu kuma, to sai su faɗi wane mataki za a ɗauka a kai.
An shafe watanni dai ɗaliban jami'o'i a ƙasar nan na zaune a gida saboda yajin aikin wanda ASUU ta shiga saboda zargin gwamnatin tarayya da gaza biya mata buƙatunta kamar yadda suka yi yarjejeniya a baya. A nan ma dai ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in ƙasar nan SSANU da ƙungiyar ma'aikatan da ba masu koyarwa ba NASU sun ƙara wa'adin yajin aikin da suka fara zuwa watanni 2. Shugaban ƙungiyar SSANU reshen jihar Kano, Comrade Muhammad Jaji, yayin zantawarsa da Premier Radio ya ce sun ƙara wa'adin ne wanda zai fara aiki daga gobe Juma'a saboda baiwa gwamnati dama ta nuna da gaske take dangane da matsayar da suka cimma.
Kamar yadda aka sani, haɗakar ƙungiyar SSANU da NASU wanda muka tsunduma yajin aiki a baya, mun fara zama kuma muna tattaunawa da gwamnatin tarayya, inda aka kira mu aka ce a je a tattauna a fito da matsalolinmu na zahiri. An zauna da wannan kwamiti an tattauna da su, amma abubuwan da muka tattauna da su sun ce ba su da mandate, sai sun koma gurin su gwamnati musu bayani ga matsayin da aka cimma. To zancen da ake yanzu, an samu ƙarin wata 2 na ci gaba da wannan yajin aiki da muka tsanduma a tuntuni a ciki. Mun yi haka ne saboda mu ba wa gwamnati dama cikin kwanciyar hankali da lumana ta samu ta fito da abubuwan nan fili domin a magance su.
Ƙungiyoyin dai sun shiga yajin aikin ne tun a watan Maris ɗin da ya gabata, inda suke ikirarin cewa gwamnatin tarayya ta gaza cimma alkawarin da suka cimma. Ya zuwa yanzu dai dukkan ƙungiyoyin jami'o'in ƙasar nan da suka haɗar da ASUU da SSANU da kuma NASU suna gudanar da yajin aiki wanda ya tsaye da sha'anin koyo da koyarwa cikin mawuyacin hali. Masana tsaro a ƙasar nan na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da yunƙurin rundunar sojin ƙasar nan na shirin amfani da tsaffin sojoji domin yaƙar ta'addanci. Babban hafsan sojin ƙasar nan Laftanar Janar Faruk Yahaya ya ce amfani da ƙwararru da suka fice domin yaƙar ta'addanci ka iya kawo ƙarshen matsalar tsaron da ƙasar nan ke fama da ita. Ga ƙarin bayani a rahoton da Ahmad Hamisu Gwale ya haɗa kamar yadda za ku ji.
Hukumomin tsaron ƙasar nan dai Sun yanke shawarar fara amfani da tsaffin sojoji ne la'akari da ƙwarewarsu da sanin dabarun yaƙi. Babban hafsin sojin ƙasar nan, Laftanar Janar Faruku Yahaya, ya ce ƙwararru da suka yi fice a aikinsu waɗanda kuma suka yi ritaya a aikin za a sake nemo su domin shawo kan matsalar tsaron da ke addabar sassan ƙasar nan. Kan wannan batu Premier Radio ta zanta da wani tsohon soja, retired Bashir Adamu Gulma, wanda ya ce wannan tsari ya zo a kan gaba la'akari da yadda tun a baya suke ta kira da a yi hakan.
Duk duniya ana wannan. Mu a Najeriya mun taɓa gwadawa lokacin da muka yi yaƙin basasa wurin shekara 55 kenan zan ce ko haka. Tsofaffin sojojin da suka yi yaƙin duniya na biyu ma an dawo da su, wanda suka yi ritaya ma ba su je yaƙin ba an dawo da su, sun kuma ci gaba, kuma suka kawo discipline ma cikin aikin soja gaba ɗaya. Abu ne wanda yake kan hanya, ya kuma kamata su shi yasa kowane lokaci ake cewa idan sojojin nan wanda suka yi ritaya ko kuwa su duk wani mai saka ke wanda ya ritaya dai a dinga kulawa da welfare nasu. To kaga ga irin ranar ta fito. Oh yes, oh yes, tun yaushe muke faɗa musu? Ai baka san abin da ke faruwa shine da an san da wannan, mun sha faɗi ko wurare, amma ka san da yake zamanin demokaradiyya ba inda za a yi ka ce za ka yi wannan abu sai ka shirya.
To sai dai ga masu shari kan al'amuran yau da kullum irin su Abdullahi Yusuf Ahmad ya ce wannan ba shine matakin da ya dace gwamnati ta ɗauka ba.
Wani abu ne kamar fargar jaji ne ko ne, amma duba da irin halin da ake ciki na tsaro da kuma irin abin da gwamnati ke cewa ta yi a abin da ya shafi tsaro na siyo makamai da kuma ba da horo ga waɗanda suke a kan aiki yanzu. So sai kuma za a shigo da tsofaffi domin yakar su ainihin a wannan ta'addanci a Najeriya bai yi daidai ba a irin wannan lokaci. Saboda su ta'addancin nan da ake da yanzu wani irin abu ne na zamani wanda yake cikin waɗannan tsofaffin sojojin akwai wanda watakila shekara 10, wani shekara 10 da barin ma aiki. To suna buƙatar su kansu a sake dawo da su a ba su musamman idan ana so su yi wannan. Na ce an makara, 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 an makara, domin baya daga cikin abin da ake buƙata domin yaƙar ta'addanci a cikin ƙasa Najeriya yanzu.
Lamarin da ya sanya gwamnatin tarayya watsi da batun hayar mayaka daga ƙasashen waje tun bayan takaddamar da wannan lamari ya haifar a lokacin gwamnatin da ta gabata. An daɗe da ana kiraye-kiraye na amfani da matasa a irin wannan ɓangare, musamman waɗanda suka shiga aikin sa kai na JTF da suka daɗe suna taimakawa jami'an tsaro a fannoni da dama a yaƙi da matsalolin rashin tsaro a Najeriya. Miya Radio.
A nan kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta sanar da ƙara wa'adin gudanar da shirin yi wa masu zaɓe rijista da kwana 60. A ƙarshen watan Yunin wannan shekara ne da INEC ta tsayar lokacin da za ta kammala shirin yi wa masu zaɓe rijista. Shugabar kwamitin Majalisar Wakilai kan sha'anin zaɓe Aishatu Jibril Dukku ita ce ta bayyana tsawaita wa'adin a jiya Laraba. A ranar Litinin ɗin da ta gabata wata babbar kotu a Abuja ta dakatar da INEC kan ƙudurinta na rufe shirin yin rijista a ƙarshen watan nan. Hukumar ta buƙaci waɗanda ba su yi rijistar ba da su yi amfani da wannan dama gabanin cikar wa'adin da ta sanya. Shugabannin jam'iyyar LP, ciki har da ɗan takarar shugaban ƙasar ta Peter Obi, sun bayyana cewa kawo yanzu tattaunawa ta yi nisa dangane da batun haɗin kai tsakaninsa da takwaransa na NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso a babban zaɓen baɗi. Shi ma gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki ya ce da yawa daga cikin al'ummar ƙasar nan na neman jam'iyyun da su maye gurbin manyan jam'iyyun ƙasar, wato APC da kuma PDP. Wani faifan bidiyo da ya fitar a jiya ya ce zuwa yanzu 'yan Najeriya sun gaji da waɗannan jam'iyyu. Ya ce akwai buƙatar su sake duba kan irin matsalolin da suke fama da su a cikin gida don dawo da martabarsa a idon 'yan ƙasa. Ministar harkokin cikin gida Obini Rauf Aregbesola ya ƙaddamar da cibiyar yin fasfo ta kafar intanet a babban birnin jihar Edo. Yayin buɗe ofishin, ministan ya ce cibiyar za ta riƙa samar da fasfo ga jihohi biyu, wato Edo da kuma Delta, sakamakon ƙaruwar jama'a da ke son mallakar fasfo ɗin a jihohin biyu. Ga rahoton wakiliyar Hafsat Nasir Umar ta bakin Ahmad Gwale.
Rauf Aregbesola ya ce ana ci gaba da samar da hanyoyin da za su ƙara inganta harkar samar da fasfo a ƙasar nan. Da yake jawabi, shugaban hukumar kula da shige da fice ta ƙasa Isa Jere Idris ya ce samar da wannan cibiya na daga cikin shirin hukumar na samar da wata hanya da za ta taimaka wajen mallakar fasfo cikin sauri. Idris Jere ya buƙaci waɗanda suke son mallakar fasfo ɗin da su garzaya shafin hukumar na fasfo domin rijista. Ya ƙara da cewa duk wanda ya rijistar zai biya kuɗi ta asusun banki na hukumar kafin ziyartar hukumar don karɓar fasfo ɗin.
Da yake jawabi yayin taron, gwamnan jihar Edo, Godwin Obaseki, ya yaba hukumar bisa wannan ƙoƙari da ta yi na samar da cibiyar yin fasfo a jihar. Ya ƙara da cewa gwamnatinsa a shirye take ta ci gaba da ba hukumar ta immigration dukkan goyon bayan da take buƙata. Taron ya samu halartar Oba na Benin, babban joji na jihar Edo, shugabannin jami'an tsaro na jihar da sauransu. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.
Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet a premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Twitter da Instagram da TikTok a Premier Radio 102.7 FM. Barkanmu da dawowa, ni ce kuma Hafsat Aliyu Buhari da ke karanto labaran na wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu yanzu haka ta shafinmu na Facebook. Alƙalin kotun ƙolin ƙasar nan sun koka kan abin da suka kira sakwarkwacewar yanayin aiki da ke faruwa a baya-bayan nan. Ta cikin wani rahoton da jaridar People Gazette ta fitar, ta ce alƙalan sun bayyana damuwarsu ne ta hanyar rubuta wasiƙa da ke wasafa matsalolin da ke addabarsu a cikin aikin nasu, wanda suka haɗar da rashin samun ƙari a kasan da fannin shari'a ya saba samu daga gwamnati a tsakanin shekaru 4 da suka wuce. Suka ƙara da cewa abin takaici yadda alƙalan ke iya magance matsalar wasu amma ba sa iya kawo ƙarshen tasu. Kazalika sun ce sun yanke shawarar sanar da babban alƙalin ne a hukumance domin kare martaban fannin shari'a da kuma girman da gwamnati da mu'amalar ƙasa suka ba su. Ƙari kan waɗancan matsaloli su ne rashin musanya musu motocin aiki da suka lalace, rashin muhalli, rashin tsarin kiwon lafiya mai inganci a asibitin kotun koli da kuma rashin wutar lantarki da wasu tarin matsaloli. Babban bankin ƙasa CBN ya ce nan da ƙarshen shekarar nan da muke ciki zai dakatar da baiwa bankunan 'yan kasuwa canjin kuɗin ƙetare. CBN ya buƙaci bankunan da su nema wa kansu hanyoyin samun canjin kuɗin. Gwamnan babban banki Mr. Godwin Emefiele ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da kwamitin bankuna ya gudanar a yau. Ya ce matakin ba zai shafi ɓangaren canjin kuɗin 'yan kasuwar da ke jigilar fitar da mai ba. To ko ta wace fuska hakan zai shafi jama'ar ƙasa kai tsaye? Tambayar kenan da wakilinmu Muhammad Bello Daba ya yi ga masanin tattalin arzikin nan Dr. Aminu Muhammad Fage.
Idan babban bankin Najeriya ya ce ya daina saida wa bankuna masu zaman kansu ko bankunan 'yan kasuwa dala da ita ce aka magana kuɗaɗen ƙasashen waje, duk dala ce dai ake ce kuce a kai. To ta ya za a yi 'yan kasuwanmu wanda suke ɓangaren masana'antu za su samu hurumin da za su shigo da wasu sinadarai da za su yi amfani da shi wajen samar da kayayyakin a cikin ƙasa? Za su kwashi naira yayi wanda naira ɗaya, dala ɗaya daidai take da naira 600. Za su ɗauki yayi ne, naira ta zama yayi, su je ƙasar waje, musamman kamar China da India, kusan su ne a ƙasashe biyu wanda Najeriya take hulɗar kasuwanci da su. Ko za su je America ne, ko za su je Ingila, ko za su je Israel. So daga sai kai mamaki cewa to idan ba a taimaka musu ba, an ba bankuna sun ba 'yan kasuwa kawai, tsoron da ita wa gwamnati suke ko kuma babban bankin tarayya yake shine idan sun ba bankuna masu zaman kansu domin a ba 'yan kasuwan, to su bankunan sukan karkatar da wannan dalar, ba za a ba wanda suke da buƙata ba. Wannan shine babban kalubalen da ake fama da shi kenan.
Yanzu dakta, wannan tsari idan dai ya tabbata, wannan policy na babban bankin ƙasa, yaya zai shafi wahalhalun 'yan ƙasa kai tsaye na ƙasa?
Ai kawai zai ƙara ta'azzara hauhawar farashi ne, tunda a hakan ma ya kare baranta kuma an zo da wancan tsari. Saboda idan ta dage sai ta yi wannan abun, to wallahi abubuwan da za su ƙara ta'azzara, hauhawar farashi za ta ƙara, zai ƙara kamari, ya kasance kuma wasu ma da suke ba da burin a kafa masana'antu da kuma bunƙasa aikin noma da gona da sauransu za su shiga cikin wani hali.
Dr. Aminuddin Muhammad Fage kenan, masani a fannin tattalin arziki daga Jami'ar Tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa. Ministan yaɗa labarai da Alhaji Lai Muhammad ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗaɗe kimanin naira biliyan 447 don raba su ga wasu jihohin ƙasar nan da nufin kammala ayyukan gyara da gina sabbin hanyoyi da kuma gadoji.
Lai Muhammad ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswa wanda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jagoranta a fadarsa da ke Abuja. Ya ce bayan sakin kuɗaɗen zuwa jihohin da abin ya shafa, gwamnati ta amince da mayar da kimanin naira biliyan 18 ga jihar Yobe daga cikin 20 da ta buƙata daga gwamnatin tarayya a baya. Ministan ya ƙara da cewa kuɗin za a yi amfani da su ne kawai wajen kammala ayyukan da aka soma a baya don gudun ɓarnar kuɗi a inda bai dace ba. Daga fagen wasanni kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a dawo da ci gaba da buga wasannin ƙwallon kwando a ƙasar nan. Sanarwar hakan ta fito ne ta bakin babban sakatare a hukumar ƙwallon kwando ta ƙasa, Ismail Abubakar, a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis a birnin tarayya Abuja. Wakilinmu na fagen wasanni Ahmad Hamisu Gwale na da ci gaban rahoton da ma ƙarin wasu labarin wasannin.
Dan wasa Lukaku na tawagar Belgium ya ci ƙwallo 15 a dukkan wasannin da ya yi wa Chelsea a kakar da aka kammala ta bana. Ha kuma an fahimci cewar Lukaku zai amince ya rage albashinsa domin ya sake komawa Inter, wadda ya lashe Serie A da ita a shekarar 2020 zuwa 2021. Yanayin tattalin arzikin ƙungiyoyin Italiya ba zai sa Inter Milan ta iya biyan albashin Lukaku ba ko sayan dan wasan daga Chelsea. Lukaku ya bar Chelsea ya koma takale da Everton akan fam miliyan 28 a shekarar 2014, wanda ya koma Stamford Bridge daga Inter Milan a bara. Chelsea ta sayi dan wasan daga ƙungiyar da ke buga Serie A a matakin wanda ta ɗauka mafi tsada a tarihi kan kwantiragin kaka 5. Lukaku ya bayar da haƙuri bayan wata hira da ya yi, wanda ya ce baya jin daɗin rawar da yake taka.
To da fatan za a yi mana afuwa. Daga ƙetare kuma, mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar neman kujerar shugabancin Kenya William Ruto ya yi alƙawarin korar 'yan China da ya bayyana da cewa sun mamaye ayyukan 'yan ƙasar da zarar an zaɓe shi kan karagar a zaɓen da za a gudanar a watan Agusta mai zuwa. Zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki da kuma ƙananan hukumomin da za a gudanar a ranar 9 ga watan Agustan wannan shekarar dai na zuwa ne a lokacin da ƙasar mafi ƙarfin tattalin arziki da ke yankin gabashin nahiyar Afirka ke fuskantar matsalar tattalin arziki sakamakon tasirin annobar corona da kuma yaƙin ƙasar Ukraine. William Ruto ya ce da zarar ya lashe zaɓen ƙasar zai tarkata 'yan ƙasar China da ke gudanar da ƙananan sana'o'i a ƙasar irin su gasa masara ko kuma tallan wayar salula. A cikin sanarwar da ya fitar a ranar Talata, ya bayyana cewa waɗannan ayyuka na 'yan ƙasar Kenya ne, amma baƙin haure sun mamaye su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna kaɗuwarta kan yadda aka kashe mutane da dama a makon da ya gabata yayin harin da wasu 'yan tawaye suka kai a jiya a tsakiya da kuma arewacin ƙasar Mali. Majalisar ta bayyana kaɗuwarta ne cikin wata sanarwa da babban sakataranta Antonio Guterres ya fitar a jiya Laraba. Rahotanni daga ƙasar Mali sun ce akalla fararen hula 100 ne suka rasa rayukansu sakamakon harin da 'yan aware a ƙasar suka kai kan ƙauyuka da dama a yankin Bandiagara da ke kusa da Mopti. Kazalika sanarwar ta nuna damuwar majalisa kan yadda aka raba dubban jama'a da mahallansu a tsakanin 'yan makonnin da suka gabata. Guterres ya miƙa ta'aziyarsa ga 'yan uwa waɗanda suka mutu da al'ummar ƙasar ta Mali. To daga fagen wasannin kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince a dawo da buga wasannin ƙwallon kwando a ƙasar nan. Sanarwar hakan ta fito ne ta bakin babban sakatare a hukumar ƙwallon kwando ta ƙasa Ismail Abubakar a wata sanarwa da ya fitar a yau Alhamis a birnin tarayya Abuja. Wakilinmu a fagen wasanni Ahmad Hamisu Gwalina da ci gaban rahoton.
Ta cikin sanarwar da sakataren hukumar ya fitar, ya ce amincewar dawowa ci gaba da buga gasar ya zo ne bayan da shugaban hukumar ƙwallon kwando ta ƙasa, Injiniya Musa Kida, ya aike da wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun 17 ga watan Yunin da muke ciki ta amincewa da dawowa ci gaba da gudanar da gasar. Ismail Abubakar ya kuma ce ministan matasa da wasanni na ƙasa Sunday Dare tuni ya riga ya amince da ci gaba da gudanar da gasar ta ƙwallon kwando. Gasar dai a baya an shafe shekaru 2 ba tare da ana gudanarwa Ba. A wani ci gaban kuma, ɗan wasa Samuel Kalu ya zira ƙwallon da ta ba wa ƙungiyarsa ta Enyimba doki Abia Warriors na lashe gasar kofin ƙalubale na jihar Abia. Wasan da ya gudana a jiya Laraba a filin wasa na Enyimba, wanda duka ƙungiyoyin biyu ke hamayya da juna kuma ke fafatawa a gasar Firimiya ta ƙasa. Nasarar da Enyimba ta yi akan Abia Warriors ɗin ya sanya duka ƙungiyoyin biyun za su wakilci jihar Abia a gasar cin kofin ƙalubale na ƙasa, wato Aiteo Cup na shekarar 2022 da muke ciki. Daga fagen musayar 'yan wasa kuwa, ɗan wasan gaba na ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Antony, ya bayyana burinsa na buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Sai kuma mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Xavi Hernandez, na yunƙurin baiwa ɗan wasa Usmanu Dembele haƙuri da ya amince da sabunta kwantiragi a ƙungiyar. Ɗan wasan da Chelsea ta ƙasar Ingila ce ta nuna sha'awar siyansa. Amada Hamisu Gwale, Premier Radio.
To da rahoton labarin wasannin ne labaran ya kammala, sai dai kafin mu yi sallama ga tashin muhimman kanin su. Kun ji cewa ministan ƙwadago da nagartar aiki a ƙasar nan ya ce nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'o'i ke yi wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Rundunar sojin ƙasar nan ta sanar da yiwuwar yin amfani da tsaffin sojoji wajen yaƙar ayyukan ɓata gari. Daga ƙetare, mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar neman kujerar shugabancin Kenya William Ruto ya yi alƙawarin korar 'yan China daga ƙasar idan ya zama shugaban ƙasa. A madadin editan da ya tace labaran Ashiru Umar, Afiya Haruna ta sada da ku, Hafsat Aliyu Buhari nake cewa mu kasance lafiya.
Labarai da ɗumi su daga Premier Radio Kano, mita 200.7 zangon FM.